Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba da ya nuna mana wannan rana, ranar Asabar, 6 ga watan Agusta shekara 2022. Dage da hanyoyinku, dage da hanyoyinku. Inda aka ba mu karatu na daga Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 9 zuwa 20. Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 9 zuwa 20. Kashe gari suna cikin tafiya, sun kusa da gari kenan, sai Bitrus ya hau kan tsaro yin addu'a wajen rana tsaka. Yunwa ta kama shi har ya so ya ci wani abu. Ana cikin shirya abinci sai wahayi ya zo masa, ya ga sama tare da wani abu kuma yana saukowa kamar babban mayafi. Ana zuro shi kasa ta kusurwoyinsu huɗu. Cikinsa akwai kowace irin dabba da masu jan ciki da tsuntsaye. Sai ya ji wata murya ta ce masa, "Bitrus, tashi ka yanka ka ci." Amma Bitrus ya ce, "A'a, ya Ubangiji, don ban taɓa cin wani abu mara tsarki ko mai ƙazanta ba." Sai ya sake jin murya ji na biyu ta ce, "Abin da Allah ya tsarkaka, kada ka ce da shi mara tsarki." Da an yi wannan sau uku, nan da nan aka yi sama da abin. Bitrus na a cikin damuwa ƙwarai akan ko mecece ma'anar wahayin da aka yi masa, sai ga mutane da Cornelius ya aiko tsaye a ƙofar zaure. Sun riga sun tambayi gidan Saminu, suna salama suna tambaya ko Saminu da ake kira Bitrus a nan ya sauka. Tun Bitrus yana bibiyan wahayin nan, Ruhu ya ce masa, "Ga mutum guda uku suna neman ka, tashi ka sauka ka tafi tare ba da wata shakka ba, domin ni ne na aiko su." Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Ayar haɗa cewa na cikin Ayyukan Manzanni Sura 17 aya 23. Ayyukan Manzanni Sura 17 aya 23. Don sa'ad da nake zagayawa, na duba abubuwan da kuke yi wa ibada, har ma na ta rana wani bagadin hadaya da wannan rubutu a sama da cewa, "Saboda Allah da ba a sani ba." To shi wanda kuke wa sujada ba tare da kun san shi ba, shi nake sanar muku da shi. Ayyukan Manzanni Sura 17 aya 23. Ayyukan Manzanni Sura 17 aya 23. Don sa'ad da nake zagayawa, na duba abubuwan da kuke yi wa ibada, har ma na tarar da wani bagadin hadaya da wannan rubutu a sama da shi cewa, "Saboda Allah da ba a sani ba." To shi wanda kuke wa sujada ba tare da kun san shi ba, shi nake sanar muku. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Dage da hanyoyinku, dage da hanyoyinku. Kaunataccen Ubangiji, Allah yana motsawa ta hanyoyi daban-daban, don haka ba za mu iya sanya shi a cikin akwati ba, wato ba za mu iya sa shi ya zamanto bai da ra'ayin kansa. Duk da haka zai iya canja ra'ayinsa jifa-jifa idan aka cika waɗansu shuruɗa. Wato abin nufi a nan shine, ko da yake Ubangiji yana da kaida, amma idan aka yi wani abin da ya gamshe shi, yana iya ya canja wannan. A cikin Matthew Sura 15 aya 22 zuwa 28, Matthew Sura 15 aya 22 zuwa 28, wata mace ba'alumiya ta zo ta same shi tana roƙon warkarwa da ‘yarta, kuma ya yi banza da ita domin ita ba Yahudiya ba ce. Wannan matar ta dage kuma ta cika shuruɗan imani, wato abin nufi sai ta nuna ma Yesu ta halayenta cewa lalle ita ta yi imani da shi. Sai Yesu ya canja ra'ayinsa kuma ya warkar da ‘yarta ta wurin bangaskiyarta. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Yohana Sura 4 aya 7 zuwa 30, Yohana Sura 4 aya 7 zuwa 30, Ubangiji Yesu ya saɗu da wata Basamariye kuma ya yanke shawarar yin magana da ita game da ceto. A da, Yahudawa suna ɗaukan Samariyawa abin kyama, Kuma ba sa mu'amala da su. Amma sai ga Yesu Kiristi da kansa yana wa'azi ga wata Basamariya. Matar Basamariyar ta zama mai bishara, ta kirawo mutane su sadu da Yesu Kiristi. Kaunataccen Ubangiji, Allah yana iya canza yadda yake yin abubuwa yayin da yake barin makasudin ƙarshe ta cika. Amma abin mamaki ne cewa Kiristoci da yawa sun dage ga hanyoyinsu. Lokacin da aka dage a cikin hanyoyinku, kuna iyakance yawan yadda Allah zai iya amfani da ku. Wato, kaunataccen Ubangiji, mutum yana da irin tasa ka'ida, mutane ko kuma kabila ko kasancewar aiki, kowa na da irin tasa ka'ida. Amma kaunataccen Ubangiji, akwai wasu ka'idodi da suna iya su hana Ubangiji amfani da mutum. Wannan shine bayani da ake mana. Bari Ubangiji Allah ya raba mu da irin wayannan ka'idodin, ya kuma ba mu zarafin ya yi amfani da mu a cikin sunan Yesu, amin. Ikkilisiyar Krista ta Fansa ta Allah, RCCG, tana inda take a yau domin mun ki mu dage da hanyoyinmu, wato ka'idodinmu. Sa'ad da na yanke shawarar gabatar da kayan kiɗe-kiɗe a farkon cocin nan, wasu dattawa sun yi hamaya da shi, amma na nuna musu Zabura Sura 150 aya 3 zuwa 5, Zabura Sura 150 aya 3 zuwa 5, inda ake amfani da kayan kiɗe-kiɗe don yabon Allah a cikin nasosi. Kuma sun yarda da haka. Daga baya kuma muka sake yanke shawarar fara ikkilisiya ta zamani, inda mutane da suke so mafi kyawun muhalli coci za su iya yin ibada. Kaunataccen Ubangiji, a kowace ƙasa ta duniya da muka isa, wato ikkilisiyar nan na RCCG, ba mu dage da yin abubuwa kamar yadda muke yi a Najeriya ba. Wato, alal misali, a Najeriya ana kiran bita na Ruhu Mai Tsarki, ana ce bita na Ruhu Mai Tsarki. Amma a can ƙasar waje muna kiranta idin rai, idin rai. Kaunataccen Ubangiji, a wasu ƙasashe da yawa, domin suna tsoron wannan kalma na ruhu. Mun san cewa idan mutum ya mutu, aka ce mutum da bai mutu cikin kwanciyar hankali ba, ruhunsa yana iya yawo yana fako. Da haka sai an mai da ruhu ɗin nan abin tsoro, wato ghost. To, ta dalilin haka ne ya sa maimako a yi amfani da wannan kalma ruhu, sai an yi amfani da idin rai. Kaunataccen Ubangiji, ta dalilin ban ma dage da ka'ida guda, mun sami damar isa ga karin miliyoyin mutane domin Kristi. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, da zarar an fahimci makasudin ikkilisiya, wato manufar ikkilisiya, a turance ana ce vision. Kada ku tsaya tsayin daka kan hanyar da za a cimma burin wannan, muddin ba za ku saɓa wa nufin Allah ba. Kaunataccen Ubangiji, Bulus ya ga mutane suna bauta wa Allah wanda ba su san shi ba, wato mutanen nan na bauta wa Allah da ba su sani ba. Bai ce ku jefar da wannan abin bautawa ba, zan gabatar muku da wani, a'a. Maimakon haka sai ya ce musu, ina so in taimake ku domin a san wannan Allah da kun ce ba ku san shi ba. Manufar ko makasudin iri ɗaya ce, shine ta laso rayuka, ta lashe rayuka, ta ƙwato rayuka daga gun Iblis, ta dawo da su gun Ubangiji. Amma mu san cewa hanyoyin haka zai iya kasance daban-daban. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, an ja hankalinmu ga mataki kamar haka. Lokacin da kuka dage cikin hanyoyinku ko ka'idodinku, Kuna iyakanci yawan yadda Allah zai iya amfani da ku. Kaunataccen Ubangiji, ana gaya mana cewa duk lokacin da muka dage da irin tamu ka'ida, to lalle muna hana Ubangiji aiki da ya kamata ya yi da mu yadda yake so. Kaunataccen Ubangiji, bari Ubangiji Allah ya ba mu hali irin ta tawali'u, mu kaskantar da kanmu, mu mika kanmu a gare shi domin ya yi amfani da mu yadda yake so. Kaunataccen Ubangiji, karatun shekara muna cin gaba da Mai Hadisi Sura 9 har mu faɗa Wakan Wakoki Sura 1 da 2. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara muna kalmasa Mai Hadisi Sura 9 har mu faɗa cikin Wakan Wakoki Sura 1 da Sura 2. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu sake mu ji wata fasara. Wassalam.